San abin da ya faru shine Kristocin Najeriya da manyan coci-coci sun yi itifakin cewar ana masu kisan ƙare dangi, sai suka yi rubuce-rubuce a America. Cikin rubuce-rubucen da suka yi shine suka ɗauko shi Professor Joash Amupitan, wanda yanzu shine shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, ya kuma yi rubutu akan waɗannan abubuwan. Rubuce-rubucen da ya yi, akwai abubuwa da yawa a ciki waɗanda ba daidai ba ne, ka gane ko? Misali, kamar inda yake cewa dukkan muƙaman Najeriya waɗanda suke da muhimmanci an danƙa ma Fulani. Kaga wannan ba gaskiya ba ne. Ko kuma inda ya ce a wannan ta'addanci da ke faruwa, Shehu Dan Fodiyo ya faro shi, cewar tun farko matsalar Fulani wanda Shehu Dan Fodiyo ya faru shine su yaƙi mutanen da suke 'yan ƙasa ne, har su kai ga sun kai ƙur'ani cikin tekun Lagos. Duk ya rubuta waɗannan abubuwan. Ya ma rubuta cewar Fulani gaba ɗayansu 'yan ta'adda ne. Ya ce Hausawa, Fulani sun ƙwace masu wurarensu, akwai bukatan su yi yunkuri su kwato wajensu. Akwai inda yake cewa ƙananan ƙabilun Arewa Fulani sun takura masu. Waɗannan abubuwan da ya rubuta, a matsayin shi na shugaba, a matsayin shi na mai ilimi, kuma a matsayin shi na wanda ya samu ɗaukaka a tsarin tafiyan dokokin ƙasa, bai kamata ya rubuta waɗannan ba, tunda wasu abubuwan da ya rubuta shi da kanshi ya san ba haka yake ba. Kamar yadda inda ya ce Fulani ba 'yan Najeriya ba ne, zuwa suka yi. To wa ya faɗi haka? To waɗannan abubuwan duka kaga ya nuna kenan kamar akwai wani abu a ran shi na ƙabilanci. To shi yasa da aka bashi wannan matsayi na shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, shine Shari'a Council ta Najeriya da kuma Jama'atu Nasril Islam ta Najeriya da kuma wasu manyan malaman Musulunci kamar Shehu Sani Jingir suke kiraye-kirayen cewa akwai bukatan a sauke shi in bai sauka da kanshi daga wannan mukami da aka bashi ba. To waɗannan kiraye-kiraye kira ne ga shugaban ƙasa. Yana da dama in ya ga cewar a ƙabilanci na cikin rubuce-rubucen, kuma yana ganin kamar lallai zaɓen da za a yi ba zai haifar da ɗa mai ido ba, saboda wasu za su ɗauka za a musu kabilanci, to akwai buƙatan a lura da wannan kiraye-kiraye a ga me ya dace a yi.
To kana kallon cewa su ɓangaren da suke ganin cewa ai Kirista za su ce ai saboda Kirista ne suke ta magana a cire shi. Ya ke kallon?
To ai ba maganan addini ba ne, ka gane ko? In ka kalli hukumar zaɓen nan mai zaman kanta tun daga 1957, Musulmi nawa ne suka yi shugabanta? Waɗanda suka yi shugabanta daga 1957, Bature ɗaya ko, har zuwa 'yan ƙasa waɗanda suka yi zaɓen 1960, 1980, 1958 zuwa 1960 da zaɓen 1963 ko, har aka zo sojoji suka yi mulki, aka zo 1978, nan ne aka ba Michael Ani ko, daga baya aka ba Ovie Whiskey, har zuwa ƙasa, mutumin da suka yi shugabancin hukumar zaɓe mai zaman kanta mutum ne su 13. A cikin 13, Musulmi biyu ne kawai, Attahiru Jega da Mahmud Yakubu. Don haka ba wai kiraye-kirayen ana yi don shi Krista ba ne, a'a, ana kiraye-kirayen ne don waɗannan rubutu da ya yi. Rubutun sun nuna kamar akwai ƙabilanci. Dalili kenan da yasa ake waɗannan kiraye-kirayen.
To kana ganin shugaban ƙasa zai ji kiran shi?
Zai yi wuya a tunanina, zai yi wuya, saboda kaga da farko shi shugaban ƙasan akwai muradin da yake son ya cimma a matsayin wannan naɗi da ya yi. Na biyu kuma, in ya cire shi a tsarin tafiyar ƙasa, zai zama kamar naɗi ne inda in aka yi ƙorafi akan mutum, ko da ƙorafin ya yake, ana iya cire shi daga kan mukamin shi. Abu na uku, Kiristan su da kansu suna buga misali da Muhammadu Buhari lokacin da su suka yi kiraye-kiraye a cire Ali Pantami daga minista saboda irin maganganun da ya yi a baya cikin wa'azin da ya yi. Ai kaga Muhammadu Buhari bai cire shi ba. Don haka su kuma suke cewa ai bai kamata a cire wannan ba. Amma in kana neman ra'ayina ne, a gani na zai yi wuya a ce shugaban ƙasa ya cire shi, saboda muradun shugaban ƙasa ne ya ba da wannan tsari.
Muradun shi ne wannan shugaban wataƙila ya cika mashi burin shi. Na uku kuma, sai da ya tunani mai zurfi kamun ya ɗauko shi a matsayin shugaban hukumar zaɓe, ba wai don Najeriya ba, don biyan bukatun kanshi.